Ce tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 17 mun sai ne daidai inda Deluwa ta ji labarin yadda Salman ya zo ƙofar gidansu, sai ta fara neman Nafisa da magana. Nafisa kuma ba ta kula ta. Ta ce, Nafisa, baki sake zuwa ɗaukan bucket ɗina ba. Ai dama lokacin na yi miki magana ne domin ya kamata idan za ki aiki da abuna sai ki sanar da ni. Nafisa ko kallo ba ta yi mata ba, sai ta ci gaba da aikinta. Deluwa ta koma ɗakinta. Ba da jimawa ba Zulai ta shigo. Deluwa ta ce, kin ji labarin cewa mijin Nafisa ya zo nan gida? Ta ce, a'a. Daga ina kike? Ta ce, daga gidan wasa, na kammala shara ne shin na zo gida kayana.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa.
Sarkin Gagare tare da mukarrabansa suna magana akan Awal, ba wanda ya samu labari game da yaron nan da maharbi ɗan Musa ya kawo? Suka ce ba mu samu ba. Sarki ya ce to lallai za a kashe wannan yaro domin ba labari a kansa. Kuma wannan gari muna fama da matsalan tsaro, makiya sun yi mana yawa. Saboda haka kar mu yi gasa a gwiwa a duk abin da mu gane ba, mu sauri mu kashe abin. Amma ranka daɗe, ina ganin a bar shi ya farka, domin daga aka bashi abinci ya ci sai ya kwanta, alaman yaron yana da hankali, kamar yana cikin damuwa. Kowa ya yarda da maganan har ma sarki. ‘Yan sarki ta ji labarin yadda aka samu wani yaro, sai ta nufi fadar mahaifinta. Tana isowa ta yi sallama ta yi gaisuwa. Ta ce, ina ganin kamar akwai wani abu game da yaron nan da aka kawo kwanan nan. Idan ba damuwa za mu iya je wurinsa? Sarki ya ce ba damuwa, mu je. Suka shiga hanya. Suna isowa sai Awal ya yi sauri ya tashi. Zai yi magana sai wani abu ya rufe bakinsa. Sarki ya ce, menene sunanka? Zai yi magana sai ya kasa. ‘Yar sarki ta kalle shi da kyau ta ce, baba, wannan yaro akwai wani abu game da shi. Yadda nake ganin shi kamar idan muka riƙe shi za mu ga riban. Ta maso kusa da shi, me sunanka? Awal ya fara yin kuka. Sai suka tafi. Salman ya samu iyayensa kan maganar Nafisa. Salman ya ce, mama, zan kawo Nafisa amma babanta ya ce sai kun zo an yi magana. Mahaifiyarsa ta ce, kana da hankali kuwa? Sai an zo ma an yi magana? Kana so ta kashe min kai kenan.
Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, ‘yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Salman ya ce wannan karya ne, duk abin da ake faɗa kansu duk sharri ne wadda ba tabbacin haka. Mahaifinsa ya ce, Salman, zan haɗa ka da wani kuje wurin mahaifinta, kuje ku ji me zai faɗa. Idan ba damuwa sai ka ɗauko matarka ku zo. Ya ce, baba, ka yi ma magana wa mama ko za ta yarda? Ta ce, ni ba zan yarda ba domin na san cewa ba yadda za a yi magana haka kawai. Akwai wani abu kama da wannan, saboda haka ni ba zan taɓa yarda ba. Sai ta shiga ɗaki kayanta. Yayin da Deluwa dai tana ƙoƙarin samun me ke tafiya tsakanin Nafisa da Salman, abin ya ci tura, sai ta tashi ta nema buta za ta shiga bayi. Sai ta hango Zainab tana zaune, ta ce, Zainab, ina buta? Zainab ta ce, mama, kin masa mini, ni ban san inda aka aje ba. Daidai lokacin ne Zubairu yana shigowa a buge, yara suna binsa suna masa waƙa. Deluwa ta hango ɗanta yana rawa, sai ta yi sauri ta je ta kori yaran a bayan shi. Ya ce, mama, ya kika kore su? Suna min waƙa ne fa ina yin rawa. Deluwa ta kalle shi sama da ƙasa ba ta ce komai ba. Suna cikin magana Zulai ta shigo gida tana dariya ta ce, yau ka bugu kenan. Ya ce, uwarki ne ta bugu ko? Nafisa kuma tana ƙofar ɗakinsu tana aiki kamar bata gidan. Zulai ta nema takalminta ta rasa, sai daga a kafan Zainab. Kar ki rena min wayo, ina neman takalmi na kika yi shiru. Zainab ta cire takalmin ta wurgar, ta ce, takalmin banza. Cikin ƙaramin lokaci Zulai ta mare ta, sai suka kama rigima har sai da suka ture mahaifiyarsu.
Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na aminta duk inda take zan.
Daidai lokacin ne Binta ta yi sallama, Nafisa ta amsa, ina yini? Binta ta gaishe da Deluwa, lafiya lau ta amsa. Binta ta nufi ƙofar ɗakin su Nafisa.
Wato mu ba za a gaishe mu ba, mu 'yan iska ne kenan. Su Zainab suka ce. Binta ta ce ai na gaishe ku ba ku amsa ba. Sanda zuwa, Nafisa ta marabce ta. Yanzu na so in gaya miki ne zan koma domin hutun da aka ba mu ya kare. Nafisa ta ce Allah sarki, yaushe za mu sake haɗu kenan? Binta ta ce mu je gidanmu mana. Sai suka fita tare. Suna isowa Sani ya ce tunda kun yi sa'a kun samu aiki, sai ku je ku san yadda za ku zauna a garin mutane. Suka ce ba matsala. Sai suka tashi, Nafisa ta raka su. Tana zuwa gida sai ta ji wani iri a zuciyarta, sai ta fara yin addu'a. Ba da jimawa ba sai Salman ya yi sallama. Nafisa ta amsa sai ta fito. Sannunku da zuwa, ya ce yauwa, ina yini? Ta gaishe wadda suka zo tare da Salman, ya amsa. Ina baba? Yana ciki, bari in yi masa magana. Nafisa ta shiga ɗaki ta ce baba, Salman ya zo, ki ce masa ya karasa cikin gida. Ta ce to. Nafisa ta shigo da su, ta cire musu abin zama. Sale ya ce dalilin da ya sa na ce ka zo da ɗan uwanka ko kuma da iyayenka shine ina so in shaida maka cewa ni ban taɓa jin daɗin zaman duniya kamar yadda na zauna da mahaifiyar Nafisa ba.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata, na rasa.
Abin da nake so shine take yi, idan ba na so za ta bari. Kuma maganan cewa ta sa min maganin abinci wannan karya ne. Haka ma 'yata, idan ba za ka yarda da ita ba, to gwanda ta zauna a nan gida kayanta har za ta samu wadda za ta aura. Wadda suka zo da Salman ya ce tunda baba mun gane kuskurenmu mun zo a yi haƙuri kuma mun yarda da ita, shi ya sa ma muka zo kuma mun fahimci cewa duk maganganun da ake faɗa karya ne. Dama da mahaifinsa za mu zo, to bai da lafiya shine ya haɗa mu tare muka zo. Salman ya ce, Sani ya ce wannan magana ina so a min alkawari cewa wannan magana babu shi, domin na san 'yata kuma na san halinta, duk abin da zai taɓa ta bana so. Da ƙarshe sun sasanta har Sale ya umarci Nafisa ta kwashe kayanta suka tafi. Deluwa kuma hankalinta ya tashi, ta fara tunanin me za ta yi wa Nafisa ta zo ta tozarta ta a duniya kowa ya guje ta. Yayin da Salman suka isa Kaduna ya ce ki haƙuri matata, na manta in tambaya Auwal. Sai hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Me ya faru? Ta ce ya ɓata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salman ya saya shiru yana tunani. Mahaifiyarsa sai ta fito ta hango shi. Ta yi sauri ta zo ta ce me ya faru? Sai ta riƙe ɗanta bata kula Nafisa ba. Ina yini? Nafisa ta gaishe ta. Lafiya lau ta amsa cikin sauri. Zuciyar Nafisa ya sinke, akwai damuwa kenan. Haka ta faɗa zuciyarta.
Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Salman kuma ya rungume ta ya ce matata kar ki damu, mu shiga ciki baba na ciki. Suka shiga ta same shi a kwance. Me ya faru? Bai da lafiya ne. Ta ce sannu baba, yauwa ya mahaifinki da kaninki? Suna lafiya. Hawa ya fara zuba daga idanuwanta. Mahaifiyar Salman tana kallonta. Nafisa ta tashi ta ɗiba wa ruwa ma mahaifin Salman ya sha. Salman ya riƙe hannunta suka shiga ɗaki ya ce matata ki yi haƙuri da abin da ya faru. Insha Allahu ba zai sake faruwa ba. Ta ce ba laifi. Nan take mahaifin Salman ya fara samun sauƙi. Yanzu mama kina gani zuwa 'yar albarka gidan nan har baba ya samu sauƙi. Bata kula shi ba. Bayan da Sani da Sale suka zo daga gona sai suka saya a gidan Sani suka ci abinci. Sale ya ce na manta in gaya maka Nafisa ta koma gidan mijinta. Yaushe? Cike da mamaki. Ya ce jiya Salman ya zo da ɗan uwan mahaifin shi suka roke ni, shine na saida musu cewa kar in sake ji maganan cewa mahaifiyarta ta sa min maganin abinci. Ya yi kyau haka. Bayan da Sale ya isa gida ya kwanta abin tausayi, kuma yaran Deluwa suna rigima. Sale ya gaji da yi musu magana ko da yaushe idan suna rigima ko tanka musu bai yi. Yayin da Nafisa ta yi musu abinci suka ci tare, kowa ya ji daɗi, kuma gashi mahaifin Salman ya samu sauƙi. Bayan da sun kammala cin abinci, Salman ya yi sallama zai tafi wurin aiki. Allah ba da sa'a, ta ce amin.
Suna zama a falo suna kallon talabijin. Mahaifiyar Salman ta ce, "'Yar albarka, ki yi haƙuri da abin da ya faru a baya, gashi zuwanki babanmu ya samu sauƙi." Ta ce, "Wannan ikon Allah ne, ya babanki yake fama da gona?" Ta ce, "Alhamdulillahi, sai godiya." Suna so su yi mata maganan Auwal, amma ba sa so saboda sun san cewa idan ta tuna da Auwal za ta fara yin kuka.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 19.
Bata faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta, zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna kokawa, na kan waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin